Da fatan alheri. Shi yasa al'ummar musulmai, wannan shine abin lura da abin izina don a iya kare lafiya a cikin kai da kawowanmu na yau da kullum. Bayan Allah masu albarka, she Allah ce mana, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shi Allah shi ke da abin da ke cikin sararin samaniya guda bakwai, mallakansa ne, mala'iku ne, mutane ne, aljanai ne, dabbobi ne, duk wani abin da Allah ya a samaniya, Allah ce nashi ne. She bai sai wurin ba, wa ma fil ard, abin da ke cikin kasa bakwai ya ce nashi ne, wa ma bainahuma, tsakanin sama bakwai da kasa bakwai, irin su girgije da ababa da ake samun su kamar su kifaye da ababa da ke fado mana a duniya na kayan arziki da Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, Allah ya ce duka ma mallakansa ne. Sa'annan in ka zo duniya, kai mai kai kato da ni mai kai kato, Allah ya ce nashi ne, shi ke da mu, ba wanda ke da kansa, ba shi, ba wannan halitta. Allah ke mana kariya. Shi yasa al'ummar musulmai, shi Ubangijin Allah ya ce mana, wa ma tahtal ard, abin da ke cikin kasan kasa, Allah ya ce mallakansa ne. Subhanallah. Jiya wannan tafsiri she ga malaman jiya sun yi shi simple. Abin da ke cikin kasan kasa shine zinariya, azurfa, ya kare. Ashe abin da ke cikin kasan kasa yana da yawa, ya fi abin da ke kan kasa, ya fi shi. Kuma inda ba ababa cikin kasan kasa, da waɗanda ke kan kasa ba su yi rayuwa, ba rayuwa. Kuna ga mangoro ya ji daɗi ya sai hal ya yi, kuna ga saiwan ya yi shi, a daga kasa ake yi. Siga komi na kasa, akwai sunadarai da ke kasa, Allah ya yi musu pipe pipe suna tafiya. Akwai wani abin da Allah ya yi, kimiyya ne, shi ke nade-nade ya hada, shai ya fite maka daɗi irin na gwanda, shai ya ba gwanda, ya fite maka daɗi irin na ayaba, ya bashi, ya fite maka daɗi irin na masara, ya bashi. Duka yana cikin tahta thara, yana cikin kasan kasa. Allah ce ni ke mallakansu. Bayin Allah, a lokacin da su sahabbai ke fasarta wannan aya, ba su san akwai wani abu sunan shi zinariya ba, ba su san akwai wani abu sunan shi petrol ba, ba su sani ba. Ba su san akwai wani abu sunan shi gas oil ba, ba sani ba. Crude oil ba sani ba. Gas ba sani ba. Ba su san akwai wani sunan shi bauxite ba sani ba. Ba su san manganese, duk waɗanga ba san shi ba. Amma sun fassarta shi suka bar shi haka. Yau mu ma mun san wani abu. Muna ga ashe ababa da ke cikin kasan kasa yana da yawa, amma kadan ne waɗanda za su zo bayan mu za su san wasu ababa kuma mai yawa wanda mu yau muna yin shi abin banza ne, amma lokacin ya zama arziki. Shi yasa ma'aiki ya ce mana kan ayi kiyama arziki ya bunkasa, hal a nemi mutum a bashi arziki ya ce bai so. Ana neman shi karbi ya ce bai so. Kana ganin alama. Wata unguwa da na zo a Amerika, kana tafiya kuru, in kai ya gaisuwa kuru sha cira ka ce zo ka doki mota. Ba motan ana baka bane, fili da motan ke sai ya fi motan tsada. Shi yasa zo ka doki kuru mu samu fili ne. Na shiga wata kamfani domin fasa wasu motoci. She na je na iske in an fita alternator she a yar, in an fita starter she a yar, an fita wannan she a yar, air condition moto. She na ce me za ku yi? Ya ce wannan duka trash. Na ce trash ne za su bola ne? Na ce to ku bari in taimaka muku. To ban bi ku bashi rantsuwa ba. 2008 ina fara zoke kaya, shine farkon abin da aka yi wasan su. Sharan wani gari. Shara na wani gari. Ya zo nan ya zama arziki. Shi yasa da na koma, ina shiga cikin wannan kamfani, sai na ce ma guy, na ce ga 100 bucks. Ya ce for what? Na ce for that trash. Me za a yi da shi? Na ce wannan trash ne da na kwashe nan, riba da kai ma ka samu kenan, kama wani 100 bucks ka sa aljifinka. Sai na mamaki. Wato sharan na iya zama arziki. $100 kenan. Ka gani? Kaga inda Allah ke lamarinsa ko?
Shi yasa arziki ne nan, amma can shara ne. Nan she ka ga an fite, mai sunan shi, radiator, wanda muka ce water tank. Na za a je da shi? Wai za a je a gyara. Can bai bata ba, amma wai ya jima an fite an yari. Bai bata ba, amma an fite an yari, wai ya yi dauda. Nan ya fude, an manda bisa, an manda jefe, an yamda, an manda, an manda, amma har wai ana cikin mandawa. Kaga abin na zuwa kenan ko? Shi yasa arziki yana zuwa, ya zo ya kai an baka, baka so. Nan za ka ga wani na zaune, wai yana gyara phone, yana ta kwalkwala, yana kwalkwala. Bature na ga wanga shi ya yi hauka. Time da za ka saura kana wannan, ai arziki ne, ya fi abin da za ka samu. Don ya iya saura kan phone ɗaya tun da safe hal azafar, in an kare kuma sha ba shi 100 Ghana, an cuce shi. Duba awa da ya bata wurin gyara wannan ainihin phone. To amma ya zo kai mu kuma phone ba gyara. In wadata ya wadatu kenan. Shugaban agaji abokin tafiyarmu ya doki ainihin machine ya ba bauyan Allah, ya ce ta gyara mai a Turai don nan yana da tsada. Da masu gyara suka karɓi suka ce time da za a gyara a kare, da an sai sabo an fi samun kuɗi ma da a sai a saura gyaran shi. To amma da yake shi ya ce yana son abin shi, sha ka ce to a gyara. Kan a gyara a kare, kuɗin gyarawa kurum ya kai kuɗin sabon phone. Amma ko da yake su nasu gyaran ba irin namu ba, mu namu cakwala ne, su nasu suna replace ababa ne kurum. Shi yasa she ka gan ka ce ma makanikin ka mota ya bata, she a baka time da date. In date ya kai misali yau ranar Asabar, sha ce maka ka zo 2 o'clock. In ka zo kuma sha ce zo ka doki motanka 2:30. Shi yasa wannan time nan da aka baka nan, in ba ka zo ba, she wannan time ya wuce ba yi aiki ba, to ka biya. Ya kamata ka kawo motan a yi maka aiki wannan time nan kuma a wuce, don time da aka baka kenan. Shi yasa baka zo workshop wurin su, ka ga motoci an park kamar nan. Wani ya kwance kwance zo ya yar maka mota ya huf, to shi kenan. Shi yasa ka je shagon shi motoci sun cika, bai san ma mai motan ba. Kuma bala'in shaitani, ran da zai wasa ya taba wani abu motan, ran nan mai mota zai zo. Dama shi ne yana fama ne tono fada kurum. Ran da za ka ce ba mai mota, tayin ga na bata, bari in sake sa ma mota na, kana gobe wani cikin gobe she ga ya bullo. To daga wuri she ku fara fada, an hada ku. To shi sa bayin Allah, lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Waɗanga ne Faruk Umar radiyallahu anhu inda ya karanta shi mamaki. Shi ce, yanbaghi liman yaqulu hadha alla yu'bada ghaira. Ya ce wanda ke waɗanga maganganu, no, bai kamata a ce an yi wani bauta ba shi ba. Lokacin da yake kafirci, lokacin ya karanta Taha, inda ya kai waɗanga ayoyi, ya ce mai wanga maganganu, in dai lalle na nan, bai kamata a bautaci wani ba sai shi. Bai musulunta ba. To da ya gama ne ce, dulluni ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A nuna mini inda Muhammad yake. Shi aka nuna masa, shi ya wuce. Ashe Ubangijin Allah madaukacin sarki shine gwani, gagara koyo, gagara misali. To shi sa bayin Allah, daga nan Ubangijinmu Allah yake faman jan ni da kai zuwa ga ababa da aka ce musu tahta thara, ababa da ke kasan kasa. Bayin Allah, in ababen da ke cikin kasan kasa in suka ƙone ko suka ƙone ko suka mutu, to bisan kasa ba iya rayuwa kuma. Yasa kuka ga akwai garuruwa kamar Ahqaf. Allah ya ce, واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله. واذكر, ka tuna, أخا عاد. Ana baka labarin mutanen Adawa. Ka tuna da anin annabi da aka aika ma mutanen Ad.
Fama ya jawo su zuwa ga Allah, suka kiya, inda Allah ya husata ya halakar da su ne. Inda Allah ya tashi halakar da su, ya halakar da abin da ke kan kasa, ya kuma halakar da abin da ke ƙarƙashin kasa. Shi yasa waɗannan kasacen nan har wa yau in ka te ko itace guda ka bai tsira. Ba abin da za ka shuka yi, don ababa da ke aiki cikin kasan kasa sannan itace ya shukon nan, dukansu Allah ya halakar da su. Shi yasa kasan bai aiki kuma. Shi yasa kuke gani kasan da ake kone-kone daji, dabbobi ba su zama wuri. Mai yasa? Domin dabbobin da ke sama suna rayuwa ne da dabbobi da ke cikin kasan kasa. Don dabbobin da ke cikin kasan kasan su ke ainihin yi ma duk wani daji da abin da kuke gan duka fama har abin ya shuko. Shi yasa lokacin da su na kasan kasan suka mutu, to waɗanda ke sama kuma sun mutu. Mun ga da kuke ga muna zo ga rigimar mu duka ba komar ba ne, salad ne, shinkafa, ayoyo, kwakuma, menene. In an rashi waɗanga ababa duka, mu duka mun mutu. Kuma ba za a rashe su ba, she an rashi waɗanda ke produce shi, shine ababen da ke cikin kasa. In kasa ya rige lalace, shi yasa kaga ana baka labari irin roba-roban ga da muke ci muna yarwa yana kashe kasa ne. Domin in suka riga suka shiga wuri, dabbobin da ke cikin kasan kasa suke juyawa, suke aiki, kai kawunsu aiki ne sosai, kuma aiki ne suke da jan ido, wanda sun fi mutane aiki. Doko kamar zuma ka gani. Zuma, matan ciki na wahala sosai, su ke komar, amma mazan layi-layi ne, akwai waɗanda su ba su komar, su suna sai ne sun alert. In ka zo she su tashi da rikici su yake ka. In ta tashi da saye, duk wani filawa da ke da kyau duka a duniyan inda take, she ta yawata duka, ta doki wan, ta doki wan, ta doki wan, tana gaggamawa duka don ta yi maka zuma ka sha. Ka duba daɗin shi. Duk ta yawata ne, ta hada maka, ta yi wahala. La'alla sun kai 20 su suka hada maka zuma ƙwaya, bai sunan shi, ƙaramin cokali. Cokali katon nan da ka dibi zuma hakan gan nan, da za a nuna maka irin zuma adadin da dabbobin nan wahalan da suke sa nan aka samu, da ka jinjina ma Allah. She ka sha ba bismillah, ka kare ba alhamdulillah, ka je wurin Allah a kare lafiya. Wallahi ba ku kare lafiya. Don ko zuman ba ta barinka. Don in ta ce ma Allah ya tambaye ka, mai yasa ka sha wahala na baka gode ma wanda ya yi ni ba? Me za ka ce? Me za ka ce? To shi san an rashi kayan kasan kasa, to abin da ke bisa kan kasa bai iya rayu kuma. Ya kare. Allah kai mana kariya da haka. Shi Ubangijin Allah ya ci gaba da aya ta anin 7, ya ce mana, وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وإن تجهر أيها الرسول, ya kai ma'aiki alaihi salatu wassalam, da a ce za ka hurce zantuttuwanka ya fito kowa ya ji, fatu'linuhu, in ya so ka bayyana shi kowa ya ji, aw tukhfi, ko ka ɓoye shi, fa inna Allah, ka sani hakikinin cewan Allah, la yakhfa alaihi shay, ba abin da ke ɓoye masa. Shi Ubangijin Allah ya'lamu sirra, ya san asirai, wa ma huwa akhfa, da abin da kuma ya sirrata, ai abin da ya fi asiri asirintaka. Shi ne mai abin da kwakwalwanka ma bai yi tunanin shi ba, amma yana nan ka zo kai tunaninsa. Allah ya sani wannan. Da ababa da zuciyanka ke dan tattabawa. She malamai suka ce mana, idan an ce maka aljahru, ma tajharu bi, abin da kake magana kowa ya ji, ana ce mai jahar. Wa in tajhar, kamar da muke magana ga ana jahara lamari kenan. Shi yasa lokacin da Abu Jahal ya tara manyan arna, Ana shawarwari don ya za a yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan a fara minti shi ya ce, to ku saurara. Arju an yakuna al-kalama fi amri Muhammadin sirra hatta la yasma ilaha Muhammadin fa yukhbira Muhammadin bima nahnu fi. Yace ina kauna wurinku, magana da za mu yi yau, mintinmu na yau, conference mu na yau, seminar na yau, ina son muryan kowa je kasa. Kar ku daga muryan nan, don in kun daga, Allah Muhammadu ya ji, in ya ji kuma ya gaya mai. Kuma yau bai kamata abin da za mu yi a ce wani ya ji ba, ko Allah Muhammadu. Katon jahili. Sai aka dace. Shi kenan sai magana zo kasa, ana magana, ba ka ji, ko ka zo da takoro ba ka ji, domin kada a gaya ma Ubangiji Muhammadu. Sha Allah ya ce, Jibrilu, tashi ka je ka gaya musu kasa. Sai ga Jibrilu ya soko. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih, innahu alimun bi dhati sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Asirru qawlakum, ku boye zantuttuwan nan naku, ku yi asiri. Aw ijharu bih, in kun ga dama kuma ku fantsara shi kowa ya gani. Allah bai damu da asiri ba, bai damu da bayyana shi ba, domin kan asiri ya zo, uwar asiri Ubangijin Allah ya ce ya sani. Sai ya ce ina mamakin ku. Ala ya'lamu man khalaqa, shin wanda ya halitta bai sani ba? Wa huwal latiful khabir. Alhalin shine buwayayyen sarki. Shi yasa bayan Allah shi ya yi ka, ka boye masa wani abu. Anna bihi. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Allah ce, ولقد خلقنا الإنسان, hakikinin cewa mu su Allah mun yi halittar mutum, ونعلم ما توسوس به نفسه, muka san abin da ransa kade ke anin rudani yake gaya masa. Ba wai yana shawara da wani ba ne ce masa asiri, a asirin kansa da kansa. Ubangijin Allah ce mun sani kan ma yayi tunanin asirin. Sha Allah ce masa, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu mun fi kusantan mutum da ijiyan wuyansa na jijiya da ke nan, shine hablil warid, wanda da ka yanka dabba, she ka gane su guda biyu. In ba ka yanka shi ya fita ba, she ga dabban ta jima tana wahala, ta jima ba ta mutuwa. Amma wannan ran nan, Ubangijin Allah ya ce ya kusance mu, ya fi wannan ijiyan nan da ke tare da mu na jijiyan wuya. Al'ummar musulmai, sai ya ce mana, wa in tajhar bil qawl fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan zaka anin boye zancenka ne, ko zaka fito da shi filin wuri, ta Allah da asirin da wanda ya boyaya, shi Ubangijin Allah ya san da zaman duka. Shi yasa ba inda zaka fita ka kare kanka ga barin ainihin abin da Allah ya so ka da shi. Shi yasa bayan Allah ya kamata mu gano lalle kan Ubangijinmu Allah shine wanda ke ainihin tabbatar da abin da ke a duniyarmu kan mu kai karshe. Shi yasa ya ce mana, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Yace kaga wayannan da suke boye wasu na ba da taimako, kan ka boye ya sani, kana bayarwa ya sani. Kai ke gani ka boye, amma Allah ya sani. Bako ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba Annabi labari, ya ba shi labarin kauyensu da kan da ake ta addini. Annabi ya ji daɗi, ya ji daɗi, daɗin fitan hankali. Can sha Annabi ya tuna, ah, bako na fa ban tambaye shi ba ya ci abinci. Annabi ya ce a kawo masa abinci, aka kwalkwali gidan Annabi duka babu abinci. Yanzu ya za yi? She wani sahabi, Annabi ya ce, wa ke da abinci ya ciyar da anin bakona? Sahabi ya ce, ni ke da abinci. Ya daga bakon Annabi bukaka bukaka ya kai gida, yana kai gida ashe ba abinci, she loman yara da za su ji da safe. Loma, ba wani abinci ba.
To kuma ya tunce yana da abinci, kuma bakon manzon Allah ne. She ta da matan shi ce, to yi abinci, na zo miki da bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba abinci gashi duk. Ya ce dafa. Aka dafa. Bayan an kare aka hada masa gwargwadon mai, she aka zo da abincin, abincin kuma kankani. Aka zo aka aje ma bako. She malam ba sahabin manzon Allah ya ce, ya kai bauyan Allah, idan muka zo cin abinci, ki kaman kina jara mutukan, in ya so ki buge shi kurum ki kashe. Shikenan wurin cin abinci, she matan ta yi kaman tana jara ainihin fitilan kwai, kan a duba malam wuta ya mutu. Ta saura tana ta yi duka ko dubara mijinta ne, tana ta fama ta kunna bai yi. Mai yasa? Domin miji na son da an buɗe abincin, hannun shi ya ta gogawa da hannun bako a cikin abinci. Haka kuwa kai. Bako na ta ci, shi yana sa hannu yana fitewa. She bako feel yana ga kaman shi da shi ke cin abincin, alhalin bako kada ya ci abincin, ba abin da ya shiga bakin shi ko loma ɗaya. Shi sa da garin Allah ya waye, ya zo zauna kurum, she Allah ya ce, Jibril, te ka ba annabi labari abin da ya faru jiya da dare. Wani da ka ce mai ya ba mutumin ka abinci bai da komar, she loma. Inda yake kuma she loman kuma she na yaransa ne da safe. Amma she hada ya ba su. Ga kan da aka yi, ga kan da an kai, she aka saukar da ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Abin nan gashi kadan, su ma suna so, amma ‘yan roka kuma na so, she su kaddama abin nan zuwa ga ‘yan roka, ko da su suna son abin nan tilas, ko ya suke son shi. She sun kaddamar da shi sun ba wadancan. Al'umma musulmai. To daga nan nike son ni da kai mu gano, lalle kan duk abin da ya boyaya na alkhairi wurin Allah bai ɓoye ba. Ka yi alkhairi, wani kuda ne ka taimaka ya tashi, wani ne na mutuwa, wani kaza ne, wani menene, kai ka yi ka ɓoye ka manta, a wurin Allah wai baka ɓoye ba, she ya biya ka, ya saka maka. Shi ke magana. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Ayoyin na nan daban-daban. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Ka ji ma bayanin wannan. قل, ka ce musu, أيها الرسول, ya kai manzo, لهؤلاء الكفار, wayanga kafirai, إن الذي أنزل القرآن, hakikinin Allah nan da ya saukar da Alqur'ani, هو الله, shine Allah, الذي أحاط علمه بما في السماوات والأرض, wanda ilimin shi ya kewaya da duk ababa da ke cikin sararin samaniya, bi ma'ana ba boyo, ba abin da ya boyaya gaban Allah, komi filin wuri ne. Shi Allah ke magana. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا. Bayan wannan, Ubangijin Allah ce mana, يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Ya ce duk abin da kuke boyewa duka wurin bai boyuwa, kuma akwai ranar tona asiri na zo da duka. Yaren gidanku da kai zina da so 10 duka shi an kawo kana yi. Tun yanzu ka yi tuba, maka kunyan da za ka ci gaban Allah kiyama, wallahi ya baka mamaki kan ka shiga jahannama. Kunya kuru. Shi ka yi mamaki kan ka ga jahannama. Shi sa bayan Allah, wannan shine ababa da Ubangijinmu Allah yake faman karantar da ni da kai kai don mu iya mu kare lafiya. Shi sa shi yake ba ni da kai labari, yana kuma ce mana wasu ɓangare, ya ce mana tajhar. Shi ga aya a can Isra ya ce mana, قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. أي قل لهؤلاء المشركين الذين أنكروا عليك الدعاء بقولك يا الله، يا رحمن، ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، فبأي أسمائه سبحانه وتعالى دعوتموه فإنكم تدعون ربا واحدا. Waɗancan mushrikai sun ki irin kan da Annabi ke kiran Allahn shi, ya Allah, ya Rahman. Su suna ga ya kamata a sa ma Allah suna, ba Allah original ba, photostat. Shi ayya ana kiran shi kan da yake, amma ka kira Allah, Allah kamar da Annabi ke yi, ba daidai ba ne. Shi yasa su she suka sa ma allolinsu Hubal, Lata, Uzza, Manata, suna kiransu da waɗanga suna domin suna ka ce Allah babban abu ne a wurinsu. Shi ne Ubangiji Allah ya ce, wurina ni mai suna Allah ba komar ba ne. Ku kira ni kan da kuka ga dama, ku kula da ni kan da kuka ga dama, ku tabbatar da ni kan da kuka ga dama. Shi Allah ya ce mana bayan wannan da wancan, lahul asma'ul husna, sunannakin Allah kyawawa suna da yawa, da yawa ne ba ɗaya ba. Wanda kuka ga dama duka ku amfani da shi, za ku kare lafiya. To wannan shine abin da zati madaukacin sarki yake fama nuna mani da kai don mu iya mu kai mu manufa. Bayan Allah, shi Ubangijin Allah ya ce mana, يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Allah ya sake kira mu da suna ta daraja, ya ce, ya ku masu imani, wayanda kuka gaskata Allah da manzonsa, wa amilu bi shar'i, suka kuma yi aiki da abin da Annabi ya zo da shi, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaukaka muryoyinku bisa kan muryan manzon Allah, inda mukhatabatikum lah, a wurin magana da shi. Ana nuna ma sahabbai ladabin magana da sunkuyarwa da kaskatar da kai da rashin yin abin da ba daidai ba. Ba dama ka yi magana gaban manzon Allah ka daga murya har ya kai wani ya zagi malami. Wallahi, zaginka da shi ka ainihin tauna guba. Da ka ɗauki poison ka zuba cikin bakinka ya nannade maka hanji, yana da sauki da ka zagi wanda ke gadon ba Annabi. Shi yasa ana nuna mana, ana cewa kada ku daga muryanku bisa kan muryoyin Annabi da magadan annabawa. Har ya kai ka ga an zo da wani dogo ƙato tsoko, wai sunan shi kwamati, shi ya iya magana har ya zagi malamin da ke bashi sallah. Har ya yi maganan banza against malaminsa domin yana da kuɗi. Bai san da kudinsa da komarinsa sunan shi Watchman Boboy ba. Malami ya je ya yi kwana hati ko tokoro ba rufewa. Kai she ka kulle kanka prison Nsawam sannan kai kwana. Da kai da shi waye mai daraja? Amma lokaci ba laifinsu ba ne. Malaman ne da ƙananan kwadai shi ya kai su da waɗannan reni-reni. Sai wanda Allah ya kiyaye. Allah kai mana kariya. Shi Ubangiji Allah ke ce mana, irin kan da kuke magana muryanku na tashi tsakanin shashi da shashi, in kun kai wurin manzon Allah ka ku fara. Haka kuma kun zo wurin malamanku na addini rabbaniyun ka ku fara. Allah ya ki wannan. Shi yasa bayan Allah, wannan shine abin da ya kamata al'umma a riƙe shi riko mai kyau don a iya kare lafiya. In ba shi aka yi ba, to ba za a kare lafiya a gun Ubangijin Allah madaukacin sarki ba. Nan shega Ubangijin Allah yana ce mana, wa in tajhar bil qawl fa innahu, hakikinin cewa shi Allah ya'lamu sirra wa akhfa, ya san boyayyun ababa, wa akhfa, da kuma ababa da Wannan ababan dama ba anin ba wani labari ba, yana tare da mutum. Nan za mu bambanta tsakaninsu don ka gano. Aljaharu ma tajharu bihi, abin da ka fidda shi har kowa ya ji. Wasirru ma taquluhu li ghairik, abin da za ka ce ma dan'uwanka ka ce kai kadai na fada ma, ko ban son ka faɗi ma wani, abin ya zamo sirri. Amma akhfa ma yahduthu bi al-insan nafsu, abin da mutum shi don kansa ke labarta ma kansa, ba yana labarta ma la matansa wala abokinsa wala yaransa, amma shi kadai ke magana ma kansa kuma yana ɓoye magana ma kansa, wannan ana ce akhfa. Wasu suka ce a ma'anan aljahru da asir, aljahru shine ma taquluhu li ghairik, abin da zaka gaya ma dan'uwanka ya zamo aljaharu. Asirru, abin da zai saura baka faɗi ma kowa ba, ya zamo sirri. Domin da ka yi kuskure ka ce ma wallahi maganan ga asiri ne fa, kar ka gaya ma kowa, to tun da kai ka yarda ka gaya mai, shi ma ya je gaya ma wani, ce mai kai ma kar ka gaya ma kowa. Haka ka gaya ma kowa, ka gaya ma kowa, kan ku duba ya mamaye gari. Kuma kai ka siri kanka. Tun da ba ku sa gaya ma kowa, shi ma wane ne? Kowa ne. Ko shi ba kowa ba ne? Tun da shi ma kowa ne, sai ka yi shiru. Amma ka ce ba ku sa gaya ma kowa, sai ka gaya ma kowa, me ya rage? Wannan shine experience da ya kamata a gano. To shi ya suka fassara akhfa, shi suka ce al-akhfa qila hiya ilmullah, wai shine ilimin Allah wanda ke cikin gaibu ba wanda ya santa. Don inda abin da muke da shi na ilimi, wani ɓangare ne na ilimi Allah ya ba mu, amma ilimomin suna nan birjik a cikin lissafin Allah bisa kan wasu unguwannai. Allah ka yi mana muwafaka, ka sa mu dace da daidai. Nan muka dasa aya, abin da muka fada ya daidai Allah ka ba mu lada, wanda bai daidai ba Ubangijin Allah ka tausaya mana, kuma ka sa mu kare lafiya. Haza wal ilmu inda Allah, wa ila liqa'in ghairi hadha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Rab. Ga tambaya kaman guda uku dai muna da shi nan. Wai ya mutum ya dace arne wanda ke son ya musulunta, ka bar ya soma musuluncin shi ta Ramadan? Ta Ramadan zai yi azumi, za ka ba shi wahala kenan, ya dace ka bari fara azumi, arne ne?
Tambaya, dan'uwanka arne ya zo musulunta, sai ka jawo shi ka saka cikin azumi ya musulunta, ya dace? Bai dace ba. Da ya mutu kan haka, to Allah ya doki laifin shi dora maka. Lokacin da tuba ya zo wa mutum, a halin lokacin nan ake ba shi tuba. Ba jira, ba jinkiri. Jiya ne shi an ce za a sa shi musulunci, a kuma karbe shi farar rago, a karbe shi wisiya na rogo da dundu, duka wai za a sa shi musulunci. Ashe duka karya ne, ilimi ne na sata. Ta shi sa bayan Allah ba daidai ba ne. Asalin musulunci sauki ne. In mutum na son ya zo cikin musulunci, duba inda ke da sauki-sauki nan ka sa cikin bakinsa, ya bi wannan, ya ji daɗin musulunci. Lokacin manyan suka zo an kare lafiya. Allah kai mana muwafaka. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sheikh, na biyu ne wai yayana ne Allah ya mai arziki, amma shi arzikin shi waje waje yake cin arzikin, gidan su ba su san cikin abin da yake ma da arzikin shi. Me za mu gaya mai?
Tambaya, yana gida da dangi, amma Allah ya yi arziki a bangarensa, arzikinsa kuma waje ake fansara su, amma gida oho. Wannan ya je kiyama bai da rabo in bai sake ba. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya riga bayyana mana, Qur'ani kuma sun bayyana mana da yawa. Yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afw wa ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina. Yace duk wani abin da za ku anin tashi ciyarwa, ku ciyar daidaita, kada ku wuce gona da iri. Amma ɓangare kaza ku ciyar da kaza, ɓangare kaza ku ciyar da kaza. Allah ya nuna duka. Amma daga can ƙarshe kawo 'yan waje kuma da sunan musulunci, ba arna ba. Ashe ka samu kuɗi, in ba da musulmin ka fara ba, ka kare da su ba, ka dai wahala. Allah kai mana kariya. Na'am.
In ka je can cikin Suratul Waqi'a, Allah ya nuna mana waɗanga mutane gaba daya da yanayinsu. Allah kai mana kariya, ka sa mu kare lafiya. Allah ya ce mana, fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama. Ya ce, was-sabiquna as-sabiqun, ulaika al-muqarrabun, thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. To shi sa daga nan muka gano kamar lalle kan za a zo kiyama iri-iri, kala-kala. Nan ga ya zo wannan bangare, akwai 'yan dama, akwai 'yan hagu, sannan akwai 'yan gaba-gaba, waɗanda yake da su za su ma Allah ka samu cikinsu, suna as-sabiqun as-sabiqun. Shi Allah ya ce, ula'ikal muqarrabun, su suna nan kusa da Allah daram dam, domin aikinsu ya burge Allah, ya haje su ma'ajin sahabbai da ma'ajin annabawa. Shi yasa inda annaba za su rayu, wurin waɗannan mutane za su rayu. Shi malam ke Allah ke ce mana, kadan ne cikin 'yan farko, da yawa kuma na nan cikin 'yan karshe. Da yawa na cikin 'yan farko, kadan na cikin 'yan karshe. Bi ma'ana mutane ne da ake ba ku labari cewa za su yi gaugawan shiga aljanna, suna cikin 'yan farko da yawa, amma 'yan baya da muka zo nan ga kadan ne, ba mu da yawa a cikin wannan bangare. Sannan ka je cikin Suratul A'raf, Ubangijin Allah ya wannan bayani, ya nuna mutane daban-daban kan da za mu zo mu hadu a gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Idan muka je wurin za ka ga wa nada ashabul janna ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Fa adhana mu'adhdhinun ayyatuha an la'natullahi alal kafirin. Ubangijinmu Allah madaukacin sarki yake ba da ainihin waɗanga labarai, yana nuna mana irin ababa da za ta cika da mutane idan kiyama ta yi. Bangaren ga La'arafi, an samu mutane a Araf, su ne wayanda ayyukansu zai yi daidai, ba su nan, ba su nan. Bi ma'ana 'yan aljanna sun yi aljanna, 'yan wuta kuma sun yi wuta. Shi Ubangijin Allah ya zo da su mutanen La'arafi, su suna bisa kan tozonta, su ne ba su nan kuma ba su nan. Mai yasa wanga ya faru? Malamai suka ce mana istawat hasanatuhum, domin alkhairinsu duka ya hadu ya yi daya. Shine Allah ke ce mana a cikin littafinsa mai girma, ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. In ka duba waɗanga ayoyi da na karanto, Allah ya nuna kashi uku nan duka kuma suna nan. 'Yan aljanna za su shiga aljanna, 'yan wuta su shiga wuta. She a doko wasu suna tozon La'arafi, su ne ba su aljanna, ba su wuta. She mutanen wuta su ce, a waɗanga kulba da cikinmu za su fado. Tun da ba ku so cikin aljanna ba, to inda kuka ga dai wuta kuke zuwa.
Sai su anin tashi da ihu suna komawa ga Allah, suna kiran Ubangijin Allah Madaukacin Sarki, Allah kar ka anin sanya mu tare da wadancan walawan ga, Allah ka tausaya mana, Allah ka sa mu kare lafiya. Wa nadaw ashabal janna an salamun alaikum lam yadkhuluhum yatma'un. Allah ya ce wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi adh-dhalimin. Mutanen La'arafi idan suna sai daga can tozon La'arafi, in aka kauda idanunsu zuwa ga anin wutan jahannama, shi addu'an su yi ƙarfi, Allah kada ka samu jahannama, Allah kada ka samu jahannama. Amma da an kauda kansu zuwa ga aljanna, sananin dajin aljanna, sai su manta suna ga aljannan nasu ne. Haka za su dinga cikin hali na farin ciki da daɗi, na farin ciki da tsoro cikin wanga matsayi da suke aje. Su wane ne Araf? Maganganun malamai ya yawa. Na uku suka ce su ne da aikin kirkinsu da miyagun ayyukansu yayi ɗaya, shi yasa Allah ya bar su wurin nan standby. Wasu suka ce a mutanen kirki ne masu alkhairi, amma sun ci hakkin iyaye, sai Ubangijin Allah ya bar su wurin nan har sai sun sha azaban hakkin iyaye da suka canna, sa'an nan a waiwaye su. Malamai su yi bayani masu yawa bisa kan wannan, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wa an bar masa amana na arziki na abinci, shi kuwa ba komi tare da shi, zai iya doki wannan amana ya azumi da shi? A'a, baka da dama wannan. Baka da ikon taba abin da ba naka ba ne. Shi yasa in yana aje wurin, tunda an baka ne, to ka doke shi, baka da shi. Amma kana gani abin na aje kamar naka naka ne, kan ka duba ka cinye. Domin in baka da shi azumi ma za ka yi, amma bakinka shiru. Amma tunda an baka ka aje shi, ka je ka fama kana abin nan, ba daidai ba ne. Kamar da wasu malamai ko almajirai suke ƙwace kuɗin zakkan kolo, shi kenan, ko arzikin ko abincin, tun lokaci bai kai wasu su ta morewa a ciki. Wannan kuskure ne. Allah kai mana muwafaka, ka sa mu kare lafiya. Na'am. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina tambaya, ma'aiki ya yi magana ya ce, "Inna fil jasadi mudgha, idza saluhat saluha al jasadu kullu." Ya ce a cikin jikin mutum akwai wata soka, in sokan nan ta yi kyau, to jiki ya tsira. To she ga shi nan mutum mai soka mai kyau, to amma halinsa tattabi ya yawa. Shin wannan za a iya a dace da shi, zai more da na farko, ko dai zai sha kuna da na biyu? Jawabi, Allah shine masani. A lokacin da zuciya aka ce izan ta miku, izan ta zamo abu mai kyau, to gangan jiki duka ya tsira. Bi ma'ana kyawun zuciyar na hana gangan mutum ya yi wani abin da ya saba ma kyau kuma. Shi yasa in ka gano yau zuciyanka kana ga yana da kyau, amma bai hana ka miyagun ababa, to ka tabbatar zuciyan bai da kyau. Don in yayi kyau, clear ne, bai hasada, bai zalunci, bai sata, bai zina, bai karya, bai munafinci, bai anin kin 'yan wayensa. Mai yasa? Don dama zuciyan yayi kyau, kuma ya san abin da yake nema a wurin Allah. Kuma tun da muddin wurin Allah yake nema, oho, ko a damu ko kada a damu, tun da Allah yake ma aiki, shi ya sa gaba ne. To shi sa wannan na nuna mana ita wannan zuciyan nan dama kowace safiya tana magana, "Ya fulani taqillah fina, ya kai wani ka ji tsoron Allah a cikinmu, fa in istaqamta istaqamna, idan ka mike mu ma mun miku, wa idza awajadta awajadna, idan ka lankwace mu kuma za mu lankwace." Shi yasa wannan labari kenan da zuciya ke gaya ma gangan jiki duka kowace rana. Shi yasa inda za a ji ma zuciya, da ya yi wuya a samu mutumin wuta, da kowa ya shiga aljanna. Shi yasa Ubangijin Allah ka tausaya mana, ka wanke mana zukatanmu, ka sa mu kare lafiya. Wal ilmu inda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.